Da sanin ya kamata da kuma ƙwarewar jami'an tsaron ƙasar tamu su ne babban tushen nasarorin da jami'an tsaron ƙasarmu ke ci gaba da samu a ko'ina a fagen daga domin kare Nijar. A yayin da jami'an tsaron ƙasarmu ke ci gaba da sintiri da kuma bincike domin daƙile duk wanda ke da hannu cikin wannan mummunan hari ne, sai aka samu bayani daga inda su 'yan bindiga daɗin suka shirya wannan aika-aikar. Ɗaya daga cikin 'yan bindiga daɗin da aka kama ne ya yi wannan bayani, inda ya nuna wani gida da ke can arewa maso gabascin hilin jirgin Yamai da nisan kilomita 1. Nan take aka ba da odar zagaye shi wannan gidan. Bataliya ta musamman ce aka tayar tare da ban hannun sojojin Bece Nakiya da kuma sojojin gine-gine waɗanda suka zo rankatakaf suka zagaye wannan yanki. Kamar yadda kuke gani, a cikin hikima da kuma ƙwarewa ne suka lallaɓa sannu a hankali har suka shiga a cikin wannan gidan. Wannan kakkau da suke da taka tsantsan yana daga cikin iya aiki da sanin makamarsa. Bayan sun shigo shi wannan gida dai, jami'an tsaron ƙasar tamu sun samu wata taksi sabuwa ful, kamar yadda aka yi musu bayani. A ci gaba da binciken, na'urar jami'an tsaro masu bece na kiyoyi ta gano da waɗansu kayayyaki da aka binne a jikin wannan ɗaki. To bayan an bece su, an samu adakin ne da dama waɗanda ke ƙumshe da makamai da aka lulluɓe da tufa da sauran kayayyakin ɓadda shiga. An samu bindigogi aka karanset da sharjar na tsatsaga harsassai da rediyoyin leƙen asiri domin tsara ta'asa da dai sauran kayayyakin da aka yi amfani da su domin shirya wannan mummunan hari a hilin jirgi.